Suna gidajensu da iyalansu, ba abin da ya kawo yaƙi ko a ce a fara kashe mutum haka nan. Allah ce a'a. To da suka yi abin da za a yaƙe su, sai Allah ma ya ce a jira domin a gane addinin ba na zalunci ba ne. Sai da aka gama wahalarwa, Allah ce to yanzu ku kuma sai ku rama, ai adalci. Ka kashe, ka kashe, kuma a kashe ka. Da sauran abubuwan da za a yi. Na'am. Na'am. To kuma mun ji a baya cewa dalilin ayan da ta fara sauka a game da yaƙi, kai wannan ba sai mu maimaita shi ba. Malamai suka ce hal yubahu qatl fil haram, shin ya halasta a kisa a ɗakin Ka'aba, wato haram kenan, harami ba iya ɗakin Ka'aba ba, harami ina da ina kenan? Madina harami ne wanda manzon Allah ya sanya ta, Makka ma harami ne wanda Allah subhanahu wataala ya sanya ta harami. Ko tsuntsu ba za a kashe ba, bishiya ba za a cire ta ba, yanda aka komai a nan za a kale shi, harami kenan, ba za ta taɓa komai ba. Kaga tsuntsu ne ba za a kashe shi ba. Yasa tsuntsaye idan mutum ya je Makka sai su mishi iskanci, su zo su tsaya kan da duban shi, sun san bai musu kawai ba, su tashi su hau kan shi, su wancan su wancan. Allah ya sanya harami ba za a musu komai ba. Ko bishiya ce ba ka dawo ka ci za ka sassaƙe ta tunda take nan a nan, kuma yanda yake naka za ka kalle shi. To saboda haka nan ne harami. To yanzu za a yi yaƙi a wannan gurin, a zubar da jini a wannan guri kuwa? To malamai sun yi ijma'i cewa a'a, wannan guri guri ne mai tsafta wanda ba za a yi abu mai sunan kisa ba. In za a yi kisa za a kakkashe ne, a ƙona gonaki a wannan, kuma an yi udwan, kuma a ɗakin wannan guri bai kamata a wannan ba. To ba za a yi yaƙi ba a daidai wannan guri ba. Kuma yau hujjan cewa haka ba za a yi yaƙi ba a gurin inda suke harami Makka da Madina ba, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala taqtuluhum inda al-masjidil haram hatta yuqatilukum fi Masjidil Haram, Kaba kenan, wannan guri da Allah ya sanya shi harami, ba za a yi yaƙi ba a wannan guri ba har sai su kafiran sun yaƙe ku. To kaga Allah kuma ya ba da mashari, in qatalukum faqtuluhum, idan sun yaƙe ku to a nan ne za ku yaƙe su. Don su nuna su yaƙi, kaga kenan sun bayyana su ba zaman lafiya suke so ba. Kuma a lokacin kun bayyana ku zaman lafiya kuke so, tunda ba ku kuka yaƙe su ba. Duk tsarkin gurin nan, duk yanda yake, kada a yi yaƙi. Amma in dai fa suka nuna rashin adalci, suka kai wai musulmi ne yake hajji a ɗakin su da suka yi kaza suka yi kaza, ko suka kashe shi, suka nemi a yaƙi, to musulmai ko da shiri ko ba shiri a yaƙi a nan gurin in dai suka yaƙi ku. Amma in ba su yaƙe ku ba, kada ku ce za ku yi yaƙi. To da wannan aya ta sauka, to bayan an yi Fatu Makka, ina aka Fatu Makka? A garin Makka, ai kuma harami ne, kuma an kashe kafirai da yawa. To shi ne sahabbai suka ce a Allah ya ce kada a yaƙi, ya ce sai sun yaƙi mu, kuma lokacin ai ba yaƙan mu suka yi ba, lokacin kawai dai mun ce ne tsaya mu taso mu runduna mu je mu me mu buɗe ga Makkan gabaki ɗaya. To ai ba su yaƙe mu, kuma mun je har harami mun yaƙe su, me yasa haka? Sai manzon Allah ya ce a daidai wannan lokaci Allah ya saukar da wannan hukunci ya share shi. To ana gama Fatu Makka hukuncin ya dawo. To Allah ya ce kana yaƙi ba, to Allah sai ya shafa wannan hukuncin, yanzu za a iya yi. To sai da na gama yaƙin na kashe su, sai Allah ya dawo da hukuncin cewa ba za a yi yaƙi ba a wannan gurin.